السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يا أخوة مسلمين، Wannan darasi namu ya shafi haƙoƙi guda biyu: haƙoƙin shugaba da kuma haƙoƙin wanda ake shugabanta. Addinin musulunci, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗa mana a cikin aya ta 3 a cikin suratul Ma'ida: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau wannan rana na cika muku addininku, na cika muku ni'imata, kuma na yarda muku addinin musulunci ya zamo shine addini karɓaɓɓe a wajen Allah. Ma'ana musulunci shine a matsayin addini. Wannan addinin musulunci shine addini ne dukkan annabawa, tun daga Annabi Adam alaihi salam zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tsarin addinin musulunci tsari ne wanda yake gamamman tsari, kuma tsari mai adalci. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shi kansa Allah ya gaya masa ya faɗa wa mutane cewa wa umirtu li a'dila bainakum, an umarce ni domin in yi adalci tsakaninku. To manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zo ya koyar da wannan addini, irin addinin Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam da dukkan sauran annabawa. Kowane annabi yakan zo ne da addinin musulunci. Dan Annabi Nuhu alaihi salam yana faɗa cewa wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni in zamo daga cikin musulmi. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ta idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Annabi Yusuf alaihi salam yana roƙon Allah cewa Allah madaukakin sarki ka karɓi raina a matsayin musulmi. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Kaga sai ce ya Allah ka karɓi raina ina musulmi kuma ka riskar da ni zuwa salihan mutane, salihan bayi wanda suke na ƙwarai. To kaga addinin musulunci ashe addini ne na dukkan annabawa. Haka nan shugaba sarauniya ta ƙasar Yaman lokacin da ta zo wajen Annabi Sulaiman alaihi salam tana cewa wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Da haka wannan addini addini ne wanda ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane irin mutum, ya dace da dukkan ma wani hukunci da za ka yi. Da haka musulmi baya buƙatuwa zuwa wani addini ba addinin musulunci ba, baya buƙatuwa zuwa wata shari'a ba shari'ar musulunci ba. Idan kaga an samu wannan, ɗayan biyu ne: ko dai shi wanda yake son wannan bai san ma menene musulunci ba, ko kuma a'a wani son zuciya ne ya sa shi karkacewa addinin musulunci. Amma adalci, idan kana neman adalci na gari, cikakken adalci, sai addinin musulunci, wanda shiri ne ba na ɗan adam ba. Idan ko ni ko kai za mu yi hukunci akan wani, ba mamaki mu yi zalunci, wanda shi ya fi kama ma a ce ma iya yin zalunci, mu zalunci wani ɗan uwanmu, mu zalunci kanmu ma. Amma addinin musulunci tsari ne ilahi, tsari ne Ubangiji ya tsara wa mutane. To wannan tsarin da Allah madaukakin sarki Ya tsara shi, kowane irin mutum ba za a ce za a yi masa wahayi ba, cewa kowane ɗaya daga cikin mai zauna a gidansa a saukar masa alƙur'ani. A'a, lalle Allah madaukakin sarki sunnarsa shine ya aiko annabi bayan annabi, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, tun daga annabi Adam, tun daga annabi Nuhu alaihi salam zuwa kan annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To dukkanin wannan annabawa abin da aikin su shine koyar da ilimi mai amfani da kuma aiki da ƙwarai. Don Allah madaukakin sarki ya gaya wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Shi Allah shine ya aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai ce bil huda, da shari'a. Shari'a din shine al-ilmun nafi' wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya shine al-amal salih. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da aka aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da su. To waɗannan ayyuka guda biyu, yin ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai, ya haɗa maza ya haɗa mata. Ma'ana babu bambanci tsakanin mace ko namiji, kowanne idan ya yi aiki na ƙwarai Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada. Shi sa ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, duk wanda, kuma Allah sai ya kawo da man, cewa man amila, dukkan wanda ya wani aiki, aiki na ƙwarai, min zakarin aw untha, mace ne ko namiji, wa huwa mu'min, alhali yana mai imani ga Allah, to fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Irin wannan Allah madaukakin sarki da ya tsara mutane aka kawo musu wannan ilimi mai amfani da addini na ƙwarai, sai sanya jagorori a ciki su ne annabawa. Ma'ana jagorori na farko su ne annabawa, wanda kowane annabi zaɓi ne na Allah madaukakin sarki, ba wani ƙoƙarin ka ba ne yake sawa ka zama annabi, a'a, zaɓi ne na Allah madaukakin sarki. To kaga tunda zaɓi ne na Allah, Allah ya tanadi wannan mutumin da ya zaɓa domin ya isar da wannan saƙo nasa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. To Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa, wannan annabi ya zo, wannan ya tafi, wannan annabi. To kowane annabi idan ya zo ya tafi, to akwai wasu magadansa a bayansa wanda za su tafi da wannan abin da ya koyar. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al-ulama'u warathatul anbiya, fa inna al-anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhama, wa innama warathu al-ilma, faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir. Cewa lalle malamai su ne magada annabawa, amma su annabawa ba su gadar da ɗari da kwabo ba. Abin da suka gadar shi ne ilimi, duk wanda ya riko da shi ya yi riko da babban rabo. Da haka sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki da yake magana cewa idan mutane suka yi saɓani su koma ga Allah Maɗaukakin sarki, su koma ga manzon Allah, shi ne Ƙur'ani da hadisin manzon Allah. Ana nufin abin malamai ne za su gano wannan, ba kowane ɗaya ba ne zai, magada annabawa su ne wannan. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ya ku inda kuka imani da Allah, kuka imani da manzon Allah, ma'ana imani da gaskiya, to atiiu Allah, ku ba Allah, wa atiiu rasula, ku manzon Allah, wa ulil amri minkum, da majibinta al'amari a cikin ku. To malamai suna magana dangane da su wane ne majibinta al'amari. Wasu ce su ne malamai, saboda malamai su ne magada annabawa. Wasu ce a'a, shugabanni wanda Allah ya sanya ragamar shugabanci a hannunsu. To malamai suke cewa ai da shugabanni na musulunci da malamai abu ne guda ɗaya, suna tafiya ne akan tafiya guda ɗaya. Ma'ana dai abu ne guda ɗaya, idan ana so abubuwan musulmi su gyaru dole shugabanninsu da malamansu suna tafiya ne da murya guda ɗaya. Amma idan kowanne wannan yayi nan, wannan yayi nan, to kaga lalle al'ummar musulmi za su samu a rarraba, za su samu rashin fahimtar juna, za su samu rashin alƙibla guda ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya mana shugaba a cikin kowane irin abu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake ce mana ko da tafiya za ku yi, ku uku za ku yi tafiya, to a jagorantar da wani a ce wani shine shugaba, saboda muhimmancin shugabanci. Manzon Allah baya ƙyale mutane haka, a'a, kowane irin mutane Ana so a samu shugaba guda ɗaya a cikinsu domin a yi koyi da shi. Wannan zai ba mu cewa idan muka duba hatta sallah da muke yi, za mu zo masallaci, limami guda ɗaya idan ya yi ruku'u kowa sai ya yi ruku'u, idan ya yi sujada kowa ya yi sujada. Wannan yake nuna ma kamar yana koyar da kai cewa ashe musulmi abin da ya kamata sai su samu mutum guda ɗaya su rinƙa masa biyayya domin al'amuransu na duniya. Idan al'amuran addini an ce mutum ɗaya ya tsaya ku rinƙa bin sa a cikin ibada, za ke na a al'amuran da yake na duniya ne shi ne min babu aula. To yadda ka san idan limami ya yi kuskure a cikin sallah za ka ce da shi subhanallahi, ba za ka dake shi ba, ba za ka zage shi ba. To haka shugaba idan ya yi kuskure ba zaginsa za ka yi ba, ba dukansa za ka yi ba, a'a za ka tunatar da shi, shi ma za ka masa subhanallah. To da haka dai a dunkule abin da nake so in ce, wajibi ne al'ummar musulmi su sanya shugaba. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa annabi Adam alaihi salam, ko kuma lokacin da ya halicci annabi Adam yake gaya mala'iku, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ma'ana dole a samu shugaba. Abin da ake wa shugaba shine a bi shi a cikin dukkan abin da ya umarni, muddin wannan abu Allah bai hana ba, manzon Allah bai hana ba. Idan wani abu ne wanda ba a hana ba, ba a yi umarni ba, a iya bin shugaba. Amma abin da Allah ya hana, abin da manzon Allah ya hana, to Allah la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Shi kuma wajibi ne yi adalci, ya kiyaye dukkan haƙoƙin mutane, ya kula da hankulansu, kada ya bari ana sayar da wasu abubuwan da zai ɓata musu hankali, tunani, kamar abubuwan da yake shaye-shaye. Ya kula da gangan jikinsu, duk abin da zai zame musu rashin lafiya ya yi ƙoƙari ya yi maganin su. Ya kula da addininsu, kada a sanya wani abu a cikin addini wanda ba addini ba a lalata addinin mutane. Haka nan ya kula da nasabar su, kada a ƙyale mutane su rinka zinace zinace, a rinka haifar ƴaƴaye wanda suke daban-daban, wanda suke ba a san mahaifansu ba. Haka nan a kula da mutuncin mutane, wajibi ne ya kare mutuncin mutane domin kada a ƙyale wannan ya zagi wannan, wannan yi wa wannan kazafi. Addinin musulunci ya yi wannan. Sannan manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Da waɗannan ƴan kalmomi za mu rufe wannan zama namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.